Baba Yakubu Makeri ne tare da Muhammad Hafiz Baballe da sauran abokan aiki. Muke farin cikin kasancewa da ku a wannan shiri na yau Laraba, 12 ga watan Afrilun shekarar 2023. Kafin ku ji abubuwa da muke tafe da su, ga Baballe da kanun labarai.
To Baba, ga kanin labaran. Mutane akalla 50 aka kashe a yankin tsakiyar ƙasar Myanmar a jiya Talata a wani harin jirgin sama da sojoji suka kai kan masu halartar wani taro na masu adawa da mulkin soja a ƙasar. Ƙungiyar Taliban ta faɗa jiya Talata cewa jami'an tsaronta sun kashe akalla mayaka takwas daga wata ƙungiyar 'yan adawa a arewacin Afghanistan. Shugaban yankin Crimea da Rasha ta naɗa ya faɗa jiya Talata cewa yankin na cikin shirin tunkara abin da ka iya zama wani harin mai da martani na Ukraine.
Kanan labaran kenan. A cikin shirin za ku ji cewa al'umman ƙauyen Wanzamai a Zamfara sun nuna damuwa akan sharuɗa da masu garkuwa da 'yan uwansu suka gindaya musu.
Sun gindaya mu sharuɗin cewa yanzu babban jami'in tsaron da ke taimakon mu ya sa mu dan samu natsuwa mu yi ibadunmu cikin garin nan, mu ɗan yi harkokin saye da sayan mu, dole sai an tada shi sannan za a sako mu 'yan uwanmu.
Yayin da ake shirin gudanar da kidayar mutane a Najeriya, shugaban hukumar kidaya ta Najeriya ya fayyace wa da jama'a cewa wato aikin kidaya da batun addini ba abu ne da suka haɗa hanya ba.
Harkan kidaya ba abin da ya haɗa shi da addini ko yare. Idan an kawo abun more rayuwa, ba za a ce wannan na Kirista ne, wannan na Musulmi ba, ko kuma wannan na Gwari ne, wannan na Banife. Bai ma ciki kwata kwata kwata.
Kamar kowace safiyar Laraba, yau ma muna tafi da shirin Baki Mai Yanka Wuya wanda Murtala Faruk Sanyinna zai gabatar. Amma yanzu sai a gyara zama domin shan kashin farko na labaran duniya.
Jama'a, assalamu alaikum, ga cikakkun labaran duniya. Mutane akalla 50 ne aka kashe a yankin tsakiyar ƙasar Myanmar a jiya Talata a wani harin jirgin sama da sojoji suka kai kan masu halartar wani taro na masu adawa da mulkin soja a ƙasar, a cewar kafafen yaɗa labarai da 'yan ƙungiyar fafutuka na ƙasar. Sashen Bama na BBC da Radio Free Asia da tashar labarai ta Irrawaddy sun rawaito cewa tsakanin mutane 50 zuwa 100, ciki har da fararen hula, sun mutu a harin, suna masu danganta adadin da abin da suka jiyo daga mazauna yankin Sagaing. Kamfanin dillancin labarai na Reuters bai iya tantance rahotannin nan take ba, amma mai magana da yawun sojoji da ke mulki bai amsa kiran wayar da aka yi masa ba domin neman ƙarin bayani. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yi tir da al'amarin da kakkausar suka tare da yin kira da a hukunta waɗanda suka aikata, in ji kakakinsa. Ya ƙara da cewa Guterres na mai ƙara jaddada kiransa ga sojoji da su kawo ƙarshen wannan tashin hankali kan al'ummar Myanmar a duk faɗin ƙasar. Ƙungiyar Taliban ta faɗa jiya Talata cewa jami'an tsaronta sun kashe akalla mayaka takwas daga wata ƙungiyar 'yan adawa a arewacin Afghanistan. Faɗan da aka yi a lardin Parwan mai tazarar kilomita 120 arewa da Kabul, babban birnin ƙasar, shine karan farko da aka gwabza tsakanin dakarun Taliban da mayaƙan NRF cikin watanni. Akmal Amiri, babban kwamandan ƙungiyar National Resistance Front ko NRF, na daga cikin waɗanda aka kashe a harin da aka kai a maɓoyar 'yan adawa, in ji wata sanarwa daga ma'aikatar tsaron Afghanistan da ke ƙarƙashin ikon Taliban. Sanarwar ta ci gaba da cewa mujahidan masarautar musulunci ba za su bari wata ƙungiya ko wani mutum ya yi barazana ga tsaro da rayuwa al'ummar mu ba. Tana mai amfani da sunan gwamnatin Taliban a hukumance. Labaran yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Shugaban yankin Crimea da Rasha ta nada ya faɗa jiya Talata cewa yankin na cikin shirin tunkara abin da ka iya zama wani harin mayar da martani na Ukraine. Sergei Aksyonov ya shaida wa manema labarai cewa dakarun Rasha a yankin Crimea sun gina tsarin tsaro na zamani kuma suna da isassun dakaru da kayan aiki don daƙile yiwuwar harin Ukraine bayan watanni 13 na yaƙi biyo bayan mamayar Rasha. Ya ce ba za mu iya raina abokan gaba ba, amma za mu iya cewa a shirye muke wajen kai hari kuma ba za a yi wani bala'i ba. Kalaman nasa sun zo ne kwanaki kaɗan bayan shugaban Ukraine Vladimir Zelensky ya jaddada aniyar Kiev ta sake kwato wannan yanki na tekun Bahar al-Aswad da Rasha ta ƙwace daga Ukraine ba bisa ka'ida ba a shekarar 2014.
An jima kaɗan Baballe zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Amma yanzu bari mu je ga rahotonmu na farko. Al'ummar ƙauyen Wanzamai a ƙaramar hukumar Tsafe a jihar Zamfara suna ci gaba da yin kira ga mahukunta da su taimaka wurin kuɓutar da 'yan uwansu da barayin daji suka sace su a ƙarshen mako. Barayin sun nemi a biya naira 20,000 20,000 akan kowane mutum ɗaya cikin mutane 80 da suke garkuwa da su. To kowane irin hali al'umman yankin ke ciki? Wakilin Sani Sha'ibu Malumfashi ya zanta da wani mazaunin ƙauyen a cikin wannan rahoto da ya aiko mana.
An shirya da su, an samu magana da su, an ce ga abin da za a ba da. An ba da, an shirya, amma kuma sun ce adadin abin da za a ba su yayi kaɗan.
Nawa suka ce ku ba su?
Naira 20,000 20,000 suka ce mu ba su. Duk mutum guda, ko da jariri ne.
Eh, nawa kuka tara ko ba su?
Yanzu akalla dai kuɗin da aka haɗa wajen 1,700,000 da wani abu. Kuma an kai masu, sun ce a'a. Sun ansa, sannan sun ginda wasu sharuɗa wanda mu ba za mu iya yin su ba. Sai dai an taimake mu, gwamnati ta zo ta sanya ido a cikin lamarin da ke faruwa a cikin garin, domin Allah mutane gaba ɗaya kowa hankalin shi a tashe yake. Saboda sun gindaya mu sharuɗin cewa yanzu babban jami'in tsaron da ke taimakon mu ya sa mu dan samu natsuwa mu yi ibadun mu cikin garin nan, mu dan yi harkokin saye da sayan mu, sun gindaya mu sharuɗin cewa dole sai an tada shi sannan za a sako mu yan uwan mu.
Su waye suke cewa haka?
Su can ɓangaren su barayin su ne suka gindaya mu wannan sharaɗi. A wani ɓangare na jagorancin gari muna fuskantar barazana ta matsalar tsaro wanda mun kasa gane cewa ainihin menene yake faruwa, shin suna goyon bayan ta'addancin da ake mana ne ko kuwa menene? Shi ne halin da yanzu garin yake ciki, wanda a ɗazu an ɗauki tsawon minti wajen awa guda ana zanga-zanga Allah wadai da abin da shi kanshi ainihin mai garin abin da ya aikata, domin ya nuna cewa kaman shi ne ke jawo mun wannan fitina ta ta'adda, wanda mu mun da kyautata su har ga Allah cewa shi ne mutumin da yake ba mu kariya har muke samun natsuwar da za mu yi wani abu a cikin garin. Dan ba dan shi ba, ina mai tabbatar maka ko ni da yanzu na kai Abuja, kaya na daman a jaka suke.
A halin yanzu da yake kura ta lafa, wani mataki yanzu kuke shirin ɗauka cikin dare ya zuwa wayewar gari?
To yanzu a cikin dare dai babu wannan natsuwa saboda halin ɗanɗan da mutane suka samu kansu a ciki. Ina mai tabbatar maka shekaran jiya sai da suka kawo mu hari a cikin garinmu. Wallahi an ɗauki tsawon minti 30 ana barin wuta da su da jami'an sojoji. Wallahi mutanen da ba su buɗe baki ba a garin Wanzamai, Allah kaɗai ya san adadin su.
Wannan dalilan ya sanya a bayan da suka sha ruwa jiya, sai wasu daga cikin mutanen garin da matasa da kuma yara hamma da mata suka bazama don yin zanga-zanga cikin lumana ya zuwa gidan mai garin don nuna adawarsu da wancan buƙata da ake neman cikawa 'yan ta'adda, inda suka buƙaci wai sai an cire kwamandan sojojin da aka tsube a wannan yanki kafin su sako kowa daga cikin waɗanda ke hannunsu.
Dangane da jami'in tsaron da Allah ya ba mu wanda ake kira sauro. Ake son a ɗauke nan garin. To shi ne matasa su fito suna ba su yadda ba, ba su yadda ba. Za mu je mu ƙara komawa wajen gidan mai gari. Ba ma yi asalin mai gari. Ba ma yi. Ba ma yi. Ba ma yi.
Duk wani ƙoƙari da na yi na jin bakin wato hukumomin tsaro na jihar, musamman rundunar 'yan sanda, ya ci tura. Sani Malumfashi, Muryar Amurka, daga Gusau a Najeriya.
Tun madalla a gaida Sani Sha'ibu Malumfashi da wannan rahoton. Ana tare ne da sashen Hausa da Muryar Amurka a birnin Washington DC kai tsaye. Sa'annan za a iya sauraren shirye-shiryenmu da suka gabata a shafukanmu na yanar sadarwa da Facebook da Twitter da ma Instagram. Yanzu ko ga Baballe da ci gaban labaran duniya.
Tun dai bayan da aka sha fama da rikici a ƙasar Libya da ya haddasa bazuwar makamai a Nijar da ma yankin Sahel, wannan matsalar tsaron ta Nijar ta ƙara baiwa duk wasu masu mummunar aniya damar samun wuraren zama a yankin. Nijar dai tana daga cikin ƙasashen yankin Sahel da ayyukan ta'addanci suka yi wa illa matuƙa, kuma a jihar Agadas na daga cikin jihohin ƙasar da matsalar tsaro ke ƙara ta'azzara duk da matakan da hukumomi ke ɗauka. Hamid Mahmud, gare ka.
Wannan matsalar ta yankin Agadez na a matsayin kan gaba na jerin manyan kalubalen da sabon hafsan sojojin Nijar zai tunkara. Sanusi Muhammad, ɗan ƙungiyar farfula na Amsu Wasan a Nijar.
Wannan matsala ta tsaro ba yau ba muna jan hankalin gwamnati, muna jan hankalin al'umma a yi hattara. Idan ba a ɗauki matakai ba, abin za a kai inda wutar za ta yi ƙarfi ta tada ma kowa hankali. To yau gashi muna cikin wannan yanayi na gurɓacewar tsaro a cikin jihar Agadez. Kowa ya san wannan makaman da suke ɗauke da su mutane ne wanda za su tada zamna.
Tuni dai hukumomi a yankunan da matsalar tsaron ta fi shafa suka sanar da ɗaukar kwararan matakai don kawo ƙarshen matsalar. Nura Malam Sani shine shugaban da'irar yankin Arlit.
Tuni shugaban kasa mai girma mai daraja Bazoum Muhammad ya ba da umarni, akwai wata operation ake ce mata Garkuwa. Garkuwar na ita ce take kula da wajejen, tana nan ga sa kayanta. Yanzu haka akwai motoci jibgi jibgi, kuma babban hafsan sojoji gaba ɗaya, Shabda ta Major, daga tare da wata gashi muna bita biskan matakai yadda zama ɗauka, amma ba mu iya gaya muku su, sai dai mutane su gansu a ƙasa insha Allah.
Masana sha'anin tsaro na ganin samun goyon bayan ƙasashen da ke makwabtaka da Nijar wajen yin aiki tare zai taimaka wajen hana 'yan ta'addan sakat da kuma hana su samun damar kai hare-hare a waɗannan yankunan. Hamid Mahmud, Muryar Amurka, daga Agadez, Jamhuriyar Nijar.
A gaida Hamid Mahmud da kuma Baballe da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa da Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla, yanzu kuma sai rahotonmu na biyu. Hukumar kidayar jama'a a Najeriya ta ce ma'aikatan wucin gadi 885,000 ne za ta yi amfani da su a lokacin aikin kidayar jama'a wanda za a gudanar a ranar 3 ga watan Mayun wannan shekarar 2023. Ga dai rahoton Mustapha Nasiru Batsari daga Minna.
Tun a shekara ta 2006 ne dai Najeriya ta gudanar da ƙidayar da ya nuna a yanzu shekaru 17 kenan ba a ƙidaya 'yan Najeriya ba. Kwamishinan hukumar ƙidayar mai kula da jihar Niger, Muhammad Datti Usman, ya ce a tsarin ƙidayar ta bana babu tambayoyi da suka shafi addini ko kuma yare ba.
Harkan kidaya ba abin da ya haɗa shi da addini ko yare. Idan an kawo abun more rayuwa, ba za a ce wannan na Kirista ne, wannan na Musulmi ba, ko kuma wannan na Gwari ne, wannan na Banife. Bai ma ciki kwata kwata kwata. Kanzon kurege ne kawai na mutane a haɗa husuma, abin da ake kira needless controversy. Abu ne da yake bai da alaka da abin da gwamnati take so ta yi.
Jihar Niger da ke zaman jiha mafi girman ƙasa a Najeriya, Kwamishina Muhammad Datti Usman ya ce sun yi tsari na musamman domin ganin an samu nasara aikin a jihar.
Shiri na musamman yadda ita jihar, kamar gwamna yanzu ya kafa wannan kwamiti da kaga muna workshop na census committee don muhimmancin kidayan shine mu tabbatar da al'umman Niger an kidaya su. Kowa da kowa ya kamata a kidaya shi saboda muhimmancin census ko kidaya ga ci gaban kasa, saboda ba za ka iya kula da gidanka ba in baka san koko kamar mai gida ne misali yana da mata biyu da yaya uku ko huɗu ko biyar, to in baka san yawan gidanka ba, baka sai da kawo cefane ba.
A yanzu dai masu ruwa da tsaki na ci gaba da janyo hankalin jama'a akan ba da haɗin kai ga ma'aikatan ƙidayar. Tsohon jami'i a hukumar ƙidayar jama'a a Najeriya, Alhaji Abdulhamid El Wazir, ya ce akwai buƙatar shigowar sarakunan gargajiya da ma shugabannin ƙananan hukumomi domin wayar da kan mutanen yankunan karkara akan aikin ƙidayar.
Kaga sarakunanmu, kaga ciyamominmu, to suna da muhimman aiki gabansu wanda yake wannan abin determining factor ne na menene wannan state za ta samu. A local government ma menene za ta samu, wani irin activity ake a wannan local government, wasu irin abubuwa ne wannan local government ke da ainihin buƙata ta yadda za tattalin arzikin kasa zai iya bata shi. To wanda ya wasa da wannan census, to an bashi a bai har abada.
Hukumar ƙidayar jama'ar dai ta ce duk inda mutum yake za a iya ƙirga shi, ba sai mutum ya koma garinsu na asali ba. Mustapha Nasiru Batsari, Muryar Amurka, daga Minna a Najeriya.
Mustapha Nasiru Batsari da wannan rahoton.
Kada a manta, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 16, 21, 25 da kuma 31. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Baki mai yanka wuya. Wata sabuwar dambarwa ta kunno kai a Majalisar Dokokin Jamhuriyar Nijar. Za mu ci gaba da fashin baki kan sakamakon zaɓen gwamnonin wasu jihohi a Najeriya. Jama'a, Assalamu alaikum. Wata sabuwar dambarwa ta kunno kai tsakanin jam'iyya mai mulki da ɓangaren adawa a Majalisar Dokokin Ƙasar Jamhuriyar Nijar, inda 'yan ɓangaren adawa suka bayyana damuwa kan yadda suka ce ɓangaren rinjaye na kawo cikas ga tsarin sulhu da fahimtar tare da ke tsakanin ɓangarorin siyasar ƙasar. Lamarin ya bijiro ne a ƙarshen mako, sa'ad da ɓangaren masu rinjaye suka yi watsi da ɗan majalisar guda ɗaya tilo daga ɓangaren hamayya da ke takarar zama cikin kwamitin shugabancin majalisar mai wakilai 15 da ake sabuntawa a kowace shekara. Adama Gwairo 'yan majalisar ce daga ɓangaren adawa.
Ni a ganina ƙasar ce ma ba a yi adalci ba. Paske mu 'yan adawa mun haɗa kanmu, kwanmu da kwalkwatanmu, mun zaɓi majorité dukkan gida da suka kawo. Paske ni 'yan adawa ce, ina cikin adawa, président kina ne abba a zaɓa ba. Mun haɗa kanmu, dukkan gida da suka kawo mu mun musu ƙura. Amma su sai suka yi rabban kaya saboda wani ya zo ya juya musu kai. Aini ba aza 'yan tarayya mutum guda wanda ya nuna musu su ba kowa ba ne, ya zage su rana da dare, dare da rana, ɗaya rana cikin minti guda, kuma ya zo ya juya musu kai har su yi raggon kaya. Bai yi daɗi ba, amma ina son majorité na tarayya su yi ma kansu karatun tanatsu. Su yi ma kansu karatun tanatsu, paske mu dai opposition zaman lahiya muke so. Ko an ce adawa ba a ce hauka ba, dan ba mu nuna musu ita ba. Muna zamme tare da su, muna dama da su, muna wasa da su, muna dariya da su. Sai ita adawa al'ada ce, ba wani abu ba ne. Dan uwanka na majorité, dan uwanka na adawa. Kenan jini guda muke, ƙasar mu ce muka wa bori guda na muka wa tsayi. Kenan yau irin wagga da an kai, ƙasar ce ma ina ji an ka ci ma mutunci. Ƙasar mu ce ma Nijar, bai kamata a ce an ji irin wanga abu ya faru ba, kuma ga majorité mai bida a zamna lafiya, saboda ita majorité yau ita ce uwan neman a zamna lafiya. To mu kullum muna fatan a zamna lafiya, don ƙasar mu ita ce uwan mu, ita ce a uban mu.
To sai dai dan majalisar dokokin daga ɓangaren jam'iyyar PNDS Tarayya mai mulki ya ce ba haka lamarin yake ba.
Al'ada dai ta samu duk kowane lokaci an ka tashi yambaro ana samun jituwa, duk wanda an ka ba da sunayensu dan an kai zaɓe, yawancin jama'a suna zaɓen su. Ina ganin zamantakewar ce da cana da sauran dubututuwa ita ce ina ganin ta yi kamari. Ba za a ce a farci kaza ba ne ko farci kaza ne sun kai wannan abu. Cikin dibite 166, 61 sun ka zaɓe shi.
Yanzu kuma bari mu koma Najeriya, inda muke ci gaba da kawo muku fashin baki kan sakamakon zaɓen gwamnonin wasu jihohin arewacin ƙasar da suka ba da mamaki, inda a yau za mu leƙa jihar Sokoto. Kamar yadda aka sani dai, a jihar ta Sokoton an fafata zaɓen ne tsakanin Sa'idu Umar Ubandoma, dan takarar da gwamnan jihar mai barin gado Aminu Waziri Tambuwal ya so ya gaje shi a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PDP mai mulkin jihar, da kuma Ahmad Aliyu na jam'iyyar APC mai adawa a jihar kuma tsohon mataimakin gwamnan Tambuwal, wanda yake da goyon bayan tsohon gwamnan jihar Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko. Wannan ne kuma karo na biyu da suke fafatawa, kasancewar su ne suka gwabza a zaɓen da ya gabata na shekara ta 2019, inda Tambuwal ya sami nasarar zarcewa a wa'adin mulki na biyu. To sai dai wannan karon Ahmad Aliyu na jam'iyyar ta adawa ne ya sami nasara, kamar yadda hukumar zaɓe ta bayyana. Ga mai fashin baki Farfesa Tukur Muhammad Baba na Jami'ar Tarayya ta Birnin Kebbi.
A jihar Sokoto abu ne da za ka ɗauka gwagwarmaya ne ake ta yi tsakanin tsohon gwamnoni guda biyu da mukarrabansu da kuma kowannensu. In ka duba, ban yi mamaki ba da samun galiba da jam'iyyar APC ta yi. Don gaskiyan abin shine, a jihar Sokoto mutane, jama'a na dai yau da kullum na cikin gari, ina jin suna son irin A siyasan shi babban shugaban jihar na APC yake yi, wato Senator Aliyu Wamakko, shi ne kaman ya san abin da mutane ke yi, kuma mutane na son sa sosai, ya iya abin da ake kira mobilizing. Kuma shi gwamna Tambuwal, ina jin ya yi abubuwa ne da suka zo suka ba su masa daɗi ba. Ba wai kuma ba su masa daɗi ba. Gaskiyan abin shine da ya fara zuwa farin shekaransa 4 bai yi ayyuka da yawa ba, sai ya kasance kamar shi gwamna ya fi mai da kai abubuwa da suka shafi ƙasa. Bai cika zama a gari a jiha ba, kullum yana tafiye-tafiye. Amma da ya dawo mulki na biyu, gaskiya ya fara ayyuka da yawa, ya fara tallafawa jama'a. Amma kuma abin nan ne da Bature ke ce "too little too late". Mutane sun riga sun hasala, mutane sun riga sun ki, ba su ganin wato abin da bai yi ba a mulkinsa na farko, ya zo ya share duk wani yunkuri da ya yi a mulki na biyu. Don gaskiya a mulki na biyu ya nuna cewa zai aiki, amma gaskiya ina jin mutane sun riga sun hasala. Don haka kuma kamar yadda na nuna a sama, shi wannan IReV da BVAS sun fa taimaka da tabbatar da cewa duk wani magudi da za a yi yana da iyaka. Ba irin yadda ake yi da ba ne a zo a ce mutane sun yi zaɓe gashi da zai ya hana. Ina jin wannan ma ya taimaka. Abinda kuma ya faru ma a jihar Benue kenan. Jihar Benue, in ka duba, shi gwamna mai ci yanzu ya rasa ma inda zai shiga. Ya bar APC ya koma PDP. A cikin PDP din ya rasa inda zai zauna. Yau yana tare da Wike, gobe yana tare da Obi, ya rasa inda zai zauna. Shi dai kawai mutane sun gane cewa dodorido ya zama. Kullum dai sai dai in 22 ga wata zuwa 30 ga wata, lokacin da za a biya albashi, shine kawai a ce Fulani sun yi kaza, Fulani sun yi kaza, Fulani sun yi kaza. Amma mutane sun san ba a biya su albashi ba, kuma ba Fulanin nan ke riƙe da albashi ba da sauransu. So gwamnan ya rasa inda zai shiga. Don haka ba abin mamaki ba ne a ƙarƙashin hancinsa mutane kuma da taimakon BVAS da taimakon IReV aka zo ya kasa abin da zai yi. Ka tuna shi shugaban PDP, wato chairman na PDP, Dr. Iyorchia Ayu, dan jiharsa ne, dan yaren su ne. Amma duk da haka ya kasa wajen zama, sai ya zama jemage. Yau baka nan, gobe baka nan, yau kana nan, sai dai a jika kana ta surutai. Don haka yana ji yana gani abin da bai ya rasa zama senator a fatinsa, ta rasa zama gwamna. Don haka ba wani abin mamaki ba ne, abu ne kawai da mutane sun fara ganewa yanzu in gwamna baya aiki, in kuma wani dan takara baya aiki, ko kuma wani wanda aka zaba baya aiki, suna iya canza shi. Ɗauki jihar Plateau, ina jin jihar Plateau bangaranci ne na addini da kabilanci da ya haɗu da abin nan, shi ya sa ma za ka ga ita party Labour Party ta samu shiga, ta ɗan wani tasiri, har shi Peter Obi ya samu kashi 25 a cikin 100 da yake so a wannan jihar. A shi gwamna kuma mai ci yanzu ana halaka shi ne, ana hada shi ne da shi ne babban director general na sarkin yaƙin Tinubu. Don haka ana hada shi da Tinubu. Kuma jihar Plateau ta nuna bangaranci na addini da kabilanci shine gaba. Don haka ko a nuna gwamna fushi da sauransu, da kuma taimakon shi IReV ɗin nan da kuma taimakon BVAS, a kaman kowane abin nan din ya taimaka an mutane sun canza abin nan aƙidansu, sun koma wani fati. To, a taƙaice ina so da ce abin da ya kawo waɗannan, na ɗaya dai mutane sun fara ganewa suna da zaɓi. Na biyu kuma irin tsari da aka kawo na amfani da na'ura da kuma hanyoyi na intanet yanzu, wadda zai wuyan magudi zaɓe, shi ma ya taimaka da ko an yi magudi kasan in an je kotu za a canza. Na uku kuma gaskiya mutane sun fara duba aikin da wadda aka zaɓa suka yi. In bai musu daɗi ba, su san kowane mahaluki ne suna iya cire shi, ko kuma in yayi abin nan guda biyu ne suna iya kin fatinsa.
Saboda ƙarancin lokaci a nan za mu dasa aya, sai mako mai zuwa inda za mu kawo muku wani sabon shiri. Godiya ga wakilin sashen Hausa Suleiman Mumuni Barma, sai Jumbi Hamza da ya daidaita mana sautin shirin.
Murtala Faruk Sanyin na ke muku sallama daga Washington DC.
Ta gaida Murtala Faruk Sanyin na. Yanzu kuma lokaci ne da za mu kawo muku karatun Alkur'ani mai tsarki daga yara manyan gobe albarkacin watan Ramadan.
Sunana Rahim Ayyub Kumasi, dan yi suratu Sabbi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa والذي قدر فهدى والذي أخرج المرأة فجعله غثاء أخوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأتقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. إن ناشية الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا. إن لك في النهار سبحا طويلا واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا. رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا. صدق الله العظيم.
Jazakallahu khairan. Da wannan ne kuma muka zo ga shirinmu na ƙarshe, labarai amma a taƙaice.
Mutane ne akalla 50 aka kashe a yankin tsakiyar ƙasar Myanmar a jiya Talata a wani harin jirgin sama da sojoji suka kai kan masu halartar wani taro na masu adawa da mulkin soja a ƙasar, a cewar kafafen yada labarai da 'yan ƙungiyar fafutuka na ƙasar. Sashen Bama na BBC da Radio Free Asia da tashar labarai ta Arwadi sun rawaito cewa tsakanin mutane 50 zuwa 100, ciki har da fararen hula, sun mutu a harin, suna masu danganta adadin da abin da suka jiyo daga mazauna yankin Sagaing. Ƙungiyar Taliban ta faɗa jiya Talata cewa jami'an tsaronta sun kashe akalla mayaka takwas daga wata ƙungiyar 'yan adawa a arewacin Afghanistan, waɗanda aka yi a lardin Parwan mai tazarar kilomita 120 arewa da Kabul, babban birnin ƙasar. Shine karo na farko da aka gwabza tsakanin dakarun Taliban da mayaƙan NRF cikin watanni. Akmal Amiri, babban kwamandan ƙungiyar National Resistance Front ko NRF, na daga cikin waɗanda aka kashe a harin da aka kai a maɓoyar 'yan adawa, in ji sanarwa daga ma'aikatar tsaron Afghanistan da ke ƙarƙashin ikon Taliban. Shugaban yankin Crimea da Rasha ta naɗa ya faɗa a jiya Talata cewa yankin na cikin shirin tunkara abin da ka iya zama wani harin mai.